Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi magana kan harin da aka yi wa AM Yerima. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kayan ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Da yammacin ranar Lahadi ne rahotannin yunkurin kashe Lieutenant Ahmed Yerima, matashin soja da ya yi sa'in sa da ministan Abuja Nyesom Wike a makon da ya gabata, ka cika shafukan sada zumunta. Rahotanni sun yi iƙirarin cewa wasu matasa ne da ba a san ko su waye ba suka yi yunƙurin hallaka sojan ruwan a Abuja, babban birnin tarayya. Lieutenant AM Yerima ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya a makon da ya gabata bayan ya jagoranci tawagar wasu sojoji da suka hana ministan Abuja shiga wani fili da ya zargin ana gina shi ba bisa ƙa'ida ba. Ministan ya yi zargin cewa ana gina filin ne wadda ake zargin mamallakin tsohon babban hafsin sojan ruwan ƙasar ne ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin yasa ya yi yunƙurin zuwa da kansa domin hanawa, to amma sai sojan wadda aka ce aka tura su ne domin gadin ginin ya dakatar da su su shiga wurin. Rundunar 'yan sandan birnin Abuja mai alhakin kare samar da tsaro a birnin ta musanta wannan ikirarin, tana mai cewa ikirarin bashi da tushe balle makama. Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan Najeriya reshen Abuja ta fitar ta hannun kakakinta SP Josephine Ade, ta ce babu inda aka samu irin wannan ikirarin. Rundunar 'yan sandan reshen Abuja ta lura da abubuwa da ke yawo a shafukan sada zumunta da ke zargin an yunkurin kashe Lieutenant AM Yerima. Rundunar na son bayyana wa al'umma cewa ba a samu wasu bayanai game da ikirarin da ake yadawa daukacin yankin birnin tarayya Abuja, in ji SP Josephine Ade. Daga nan sai rundunar ta shawarci al'umma da su guji yada labarai da ba su da tabbaci a kansu, saboda a cewarta babu abin da hakan ke haifar sai tayar da hankula. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.